بسم الله الرحمن الرحيم.
Alkawarta yamhaqullahu riba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Allah bayan ya yi kira ya kausasa game da abin da ya shafi riba, sai kuma ya gaya wa masiyar riba, ko kun daina ko ba ku daina ba, Allah ce yamhaqullahu riba, Allah na shafe albarkar riba, na lalata kai tarwatsa ta, wa yurbi sadaka, na haɓakar da sadakoki da kuma dukkan ayyukan alkhairi. Amma dai riba, in ka ga riba ba ka ɗebe ta to ta lala aka mai cin riba. Yana daga cikin harkar da waɗansu 'yan kasuwa suka fada, dukiya ce ta riba, sai aka ce za a ba su bashi, sai aka ce to amma gwamnati za ta biya riba, su ba ruwansu. To kaga shi kuma Allah ba yana magana da zai biya bane, har ka canza ce ko shaida kai yace Allah ya tsine maka albarka. Shaida ina shaida ba kuma zai samu ba, ba fa wanda ya bayar ko wanda ya karɓa ba, ka zama shaida kai kana nan aka bayar. Annabi yace da wanda ya rubuta, kaga ai wanda ya rubuta da shaida su ai ba kuma da wani ba su ba ka muna ba shi ba, kamar suna annabi yace Allah ya tsine musu albarka. Bare kai da ka ba ce a mu'amalar riban ce, mu'amalar riban ce Allah bai so, hulɗar riban ce, ka ci baka ci ba wannan bai shafi shari'a ba. A hulɗar ko da za ka ci ko ba za ka ci ba, jam'in idan aka same ka a ciki Allah ya tsine maka albarka. Ba ka giya ba, har motar da za a loda mata giya, motar Allah ya tsine mata albarka. To motar tana shan giya ne? Ina dai kawai don ta yi alaka da giyan ne. Hulɗar ribar kawai, hulɗar ne, mu'amala ta riba ita ce Allah bai ka ci baka ci ba wannan ba shi bane magana. A'a, mu'amalar gaba ɗayan da Allah bai son ta. To shi kenan waɗansu suka karɓa suka ci. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari ɗaya daga cikin hanyar da Yahudawa suka rara. Shi ne shi da Yahude yana da tunanin zai iya hila wa Allah. Idan aka yi doka ta nan, to akwai dabarar da za a yi ma dokar. Shi ne kamar mutum ne ya sake matarsa shika uku, ba dama ta dawo, sai ya je su haɗa baki da wani, sai ya aure ta, sai ya sake ta, sai ta dawo. Wannan ai in ka dubi abin da suka yi sun ma Allah wayo ne. Eh, abin da Allah ne bai so aka zo mishi da wani tsalo ya hana ta dawo, to sai aka shiryo wani abu. To wannan na daga cikin abin da yasa Allah ya tsine mai Yahudawa albarka. Da ya hana su kamun kifi ranar Asabar, to ranar Juma'a sai a je a zuba koma, sai a sa burki, sai a tare kifayen sai a bar su, ko a je a tona manyan ramuka da kifayen in sun fada ba za su iya fita ba. To gobe Lahadi sai a zo a kwaci. Ina dai ba a yi kamun kifi ranar Asabar ba. Abu ne Allah ya hana, in mutum na so ya yi sai ya kullo da wata dabara yadda zai iya kewaye abun. To wannan halaka ce mai zurfi. Ai idan dai harkar tariba ce, in harkar tariba ce, wallahi duk duniya ba wanda yake sai zai tsarkake ta, ba wanda zai tsarkake ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha ma'a da'i hatta yaqdi dainahu. Allah na tare da wanda ya ci bashi har sai ya samu daman biyan bashin sa. Malam ya kun dainuhu fi ma yakrahu Allah, mutukar dai bashin ba ya shafi abin da Allah bai so bane, kamar yadda muka faɗa, shi ne cin bashi na wauta. Yana daga cikin abin da shari'a ta zo mana shi ɗan uwa, shine idan yanayi ya sa mutum ya ci bashi, abu na farko ya yi ƙoƙarin a rubuta bashi, kamar yadda Allah ya mana umarni da haka, a rubuta, a rubuta. Wannan rubutu da yawa cikin malaman tafsirin Alƙur'ani suka ce umarni ne na mustahabbanci, matuƙar an samu aminci daga mai ba da bashi. To amma ta ɓangaren ka ko bai yadda an rubuta ba, ko da ya sarayar, ka yi ƙoƙari ka sa shi a cikin wasiyar. Domin sau da yawa yau mutanen mu sukan je su hulɗa ta kasuwa, bashi ya hau kansu, iyalansu ma ba su da labari, kuma ba rubutawa aka yi ba. Wani za ka same shi bashi a kansa ya kai 500,000, Matarsa ma bata san ana bin sa bashi ba. Ba kuma rubuta wannan abun zai yi ya ajiye ba. Idan da bashi a kanka, ka sanar ko ka bar wasiya. Ka sanar, ka gaya ma iyalinka ko wani amininka cewa wane yana bi na bashi na kaza. Idan ka ga hakan bai maka ba, saboda kar wani ya san ana binka, ka rubuta, ka samu littafi na wasiya ka rubuta. Annabi ya ce ba hakkin wani musulmi ba ne yana da wani abu na wasiya a kan shi ya kwana biyu bai rubuta wasiyar ba. Ba hurumin musulmi ba ne. Abdullahi dan Umar ya ce tun da na ji haka ban taɓa nufan wani abu a rayuwata da zan yi ba fa sai zan kwanta bacci abun na rubuce a ƙasan filona. Sai ka nemi littafin ka, kana rubuta dukkan waɗannan ababa, sai ka gaya ma iyalinka duk ran da kuka samu labari Allah ya karɓi rayuwa na, kafin a yi komai ku buɗe littafin nan ku duba mai ke cikin, ka gaya musu na ajiye littafi na a waje kaza, ina rubuta wasiyoyi na ne da kaza kaza. In ka ga dama a ciki ka rubuta wa zai maka sallah, in ka ga dama ka rubuta wa zai maka wanka, sai ka gaya musu. To duk ran da Allah ya karɓi rayuwata, abin da nake so abu na farko ku ɗauki littafin nan ku buɗe ku ga wasiyoyin da zai a ciki. Masu cin bashi haka zai taimaka. Wanda zai ci bashi, wannan tsari na musulunci zai taimake shi. A rubuta ko a bar wasiya game da bashi, domin wani bashin da zai ci za ka samu a kasuwa ne zai sa wani ta kawo mishi abinci ya ci. Ba wai ba yi da niyyar biya ba ne, amma dai kafin ta zo wani abu ya sa da shi ya tafi, gobe kuma kafin ya dawo ya mutu. Wataƙil ta ce ta yafe, wataƙil ba ta yafe ba, wataƙil ba za ta iya zuwa ta faɗa tana bin sa bashi. Abu na farko, mu kauce wa cin bashi wanda babu gaira babu dalili. Mu daina cin bashi wai domin mu more ko kuma mu ɗana. Idan kuma yanayi ya sa mun ci bashi, to mu yi ƙoƙari mu rubuta bashi ko mu bar wasiya a game da wannan bashi. Kar ka bari a zo ana ta dogon bincike wa ke bin ka bashi, waye ka ce ni bashi. Yana daga cikin amfanin rubutu. Wani na bina, wani na bina, wani na bina, yana bina kaza, ina bin wani, ina bin wani. In ma baka rubuta wanda kake bi ba, kai ka rubuta wanda suke binka, saboda barazanar da za ka fuskanta bayan mutuwa da bashi a kanka. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu kyautata biyan bashi ma ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Mu ji tsoron Allah, mu himmatu wajen biyan bashi ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Babu wani da yake da wani abin sonsa ko abin ƙaunarsa, mace ce a wajen mijinta ko miji abin mace, ɗa ne abin mahaifi ko mahaifi abin ɗa, aboki ne ko amini ne, wa ne ko ƙani ne, wannan abin da zai fuskanta a kabari a ce da gangan ku zura ido kowa ya sha kaɗa. Ba kuma ɗan uwanku adalci ba, ba kuma mahaifinku adalci ba, ba ku taimake shi ba, ba ku nuna mai gata da kara ba, ba ku nuna mai gata da kara ba. Wannan shine mafi girman abin bakin ciki da yau al'ummar mu take rayuwa a ciki. Mutum ne zai mutu da bashi a kansa, bashin da bai wuce a biya a dukiyarsa da ya nema ya bari ba, amma ba za a biya ba, amma ba za a biya ba. Sai ka samu bashi ya shekara ɗaya, ya shekara biyu, shekara uku akan mamaci. Wataƙila abin da ku ya taimake ku da shi a rayuwa ya fi abin da ake bin sa bashi, amma kun gagara ku haɗu ku biya mishi bashi, kun gagara ku haɗu ku biya mishi bashi. Wataƙila ya taimake ku, ya ɗauki nauyin ku, ya tallafa muku, amma yau ana duka wani kuɗi tare da kayar da musulunci gaskiya ne, alƙur'ani da sunna gaskiya ne, waɗannan hadisai gaskiya ne, amma kun sha kaɗan shi. Shi yasa yana daga cikin abin da Malam Albani, Allah ya ji kan Malam Albani, ya kawo a cikin Ahkamul Jana'iz ƙarƙashin ma alal maridi, abin da ke wajibi akan marasa lafiya. Ka yi ƙoƙari kar ka tsaya wai a biya maka, ka biya kayanka, ka biya kayanka.
Wancan gida nawa a daga a siyar, wani yana biya 500,000, a biya shi a kawo mun canji. Kar ka yadda ka ce wai da sanin ka kana da ikon biya ka ce sai ka musu a biya, sai su barka da tsere ne. Gidan gashi nan idan an sayar za a biya ma bashi, amma wallahi ba za su biya maka ba. Saboda matuƙar kana da iko, kana da dama a halin da kake ciki na ka iya sauke wannan wajibin ka sauke. Mu ji tsoron Allah wajen biyan bashi wa mamatanmu. Sa'ad ibn Atwal ya ce sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wana ya mutu, Allah ya mishi rasuwa. Abinda ya bari a duniya duka dirhami 300. Yace gashi ya bar iyalai da yawa. Yace abinda na shawara a raina shine wannan dirhami 300 na sarrafa shi don ɗaukan ɗawainiyar iyalansa, bashi kuma musanya ya za a yi mu biya a hankali. Yace to amma ban zartas ba, sai na je na nemi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ina gaya ma annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhaka mahbusun bidaini. Yace ai wanka yana can an tsare shi saboda wannan bashin ne yake kansa. Fadhhab faqdi anhu. Annabi ya ce ka fuska je ka biya mishi. Annabi ya ce mishi wanka yana tsare yana riƙe saboda wannan bashi da kake so wai a juya kuɗin a taimaki ƴaƴansa a biya bashi a hankali. Annabi ya ce wanka an tsare shi a sanadiyar bashi. Annabi ya ce ka tafi ka je ka biya bashi. Ya je ya tafi zuwa ga masu bashi, ya biya su bashi duka, saura dinare 2 ya rage. Sai wata mata ta zo ta yi da'awar tana bin shi dinare 2, walaysa laha bayyina, kuma babu shaida. Ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mishi ya Rasulullah, duka bashin da ke kan ɗan uwana na biya, saura dinare 2. Wata mata ta zo ta yi da'awar cewa tana bin sa dinare 2, amma ba ta da shaida a hannunta. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطها فإنها محقة، وفي رواية فإنها صادقة. النبي يقول جيك باتا abin da ta faɗa gaskiya ne, tana bin ɗan uwanka. Da wannan hadisi malamai suka yi dalili in duk dukiyar da mamaci ya mutu ya bar ta za ta ƙare, daga wajen sai dai gida a watsi za a ɗauki dukiya a biya mishi bashi.
Alhamdulillah.